Menene asalin Opay? Su wa suka ƙirƙiri kamfanin kuma mallakin wane ne? A ina Opay yake aiki? Su waye ma'aikatan Opay? Ta yaya Opay ke samun kuɗi ta hanyar amfani da bankin su da mutane suke yi? Ina branches ɗin Opay yake? Wannan tambayoyi ne waɗanda duk a wannan bidiyon insha Allahu in kuka bi ni har ƙarshe za ku samu amsar su. Kamar yadda kowa ya sani, bankin Opay ɗaya daga cikin bankuna ne na digital microfinance, bankuna waɗanda suke a online, waɗanda ake operating ɗinsu ta hanyar amfani da waya, kuma za ka yi amfani da su kamar yadda za ka yi amfani da banki. Sai dai mutane da yawa suna da tantama akan wannan tambayoyin da na kawo, wanda kuma a yanzu za a ba da amsar su daki-daki. Duka wasu bankuna da suke da alaƙa da Opay za su iya zama su ma an amsa wannan tambayoyin. Mun ɗauki Opay ne saboda Opay shine ya fi shahara ga mutane. Asalin Opay ya samo asali daga Zhu Yahui da kuma DJ Xbax, inda suka buɗe ɗaya daga cikin manyan branch ɗinsu a Ikeja wanda ke jihar Lagos. Sannan ba iya Najeriya Opay yake ba, sauran ƙasashen da Opay yake aiki sun haɗa da Ghana, Kenya, Tanzania da kuma South Africa. Shi dai Opay ya kasance wata manhaja ce wadda ta kasance bankinka a hannunka, saboda banki ne wanda yake amfani ta hanyar amfani da wayar hannu ta zamani wadda ake kira smartphone, inda za ka iya yin dukkan gudanar da wasu hada-hadarka na banki tamkar da yadda kake yi a normal bankuna da suke physical banks. Abubuwan da ake da Opay sun haɗa da: za ka yi amfani da shi a matsayin wata wallet ɗinka da za ka ringa aje kuɗi, za ka yi amfani da shi wajen tura kuɗi daga wani bankin zuwa wani bankin, kuma ba sa ɗaukar charges sai ka yi transfer har sau uku. Sannan baya ga haka, ana iya amfani da shi a matsayin wata hanya ta biyan bill, za ka iya biyan bill ɗin wuta, ruwa da makamantansu. Sannan ana iya booking ɗin ride da shi, ma'ana za ka iya booking ɗin abin hawa ya zo ya same ka inda kake, ka hau kuma ka biya shi. Ana food delivery da shi, sannan kuma ana iya siyan airtime, wato katin waya da data. Ana investment, sa hannun jari kenan, ana ciyo bashi, sannan kuma ana inshora. Fa'idojin da Opay yake da su shine Opay yana da sauƙi wajen tura kuɗi. Ba kamar banki ba, normal idan ka tashi tura kuɗi, za ka tura kuɗi amma kuma wani lokacin za su jima kafin kuɗin su je. Ana samun matsala wajen complain, za ka sha wahala kan kai, amma su suna da support wanda za ka iya musu complain ta online take a nan kuma a magance matsalolinka. Sannan in kai transfer da Opay, in transfer bata je ba tana pending, kuɗinka za su dawo. Idan kuma ta tafi, za ta saka maka successfully, kuma za ka iya tura receipt nan take mutum zai gani. Musamman yanzu da muke amfani da WhatsApp da sauransu, za ka yi saurin tura mutum ya gani. Abu mafi muhimmanci da Opay yake da shi shine ba kamar sauran bankuna ba da idan aka yi maka hacking, kafin a iya tracing ma a san yanda za a yi aiki ne. Opay idan aka tashi Opay sai an turo maka code sannan a iya samun damar da za a yi accessing wannan account ɗin naka. Kun ga yana da tsaro ƙwarai da gaske. Abu na gaba shine wanda mutane da dama suke so su ji shine, shin ta yaya Opay suke samun kuɗi? Ta wace hanya Opay suke samun kuɗi ta hanyar amfani da application ɗinsu da ake yi? To ga hanyoyin nan kamar haka. Hanya ta farko shine suna ɗaukar commission a duk transaction ɗin da mutum yake yi. Ma'ana dukkan wata transaction da za ka yi a kan Opay na biyan kuɗi, na transaction da kake kenan, to suna cire commission. Amma kuma commission ɗin da suke cirewa duka duka baya wuce 0.5%, 0.5% bai ma kai ɗaya ba. Shi yasa za ka ga ba ma a gane cewa Opay suna cire commission ko ba sa cirewa, saboda ƙarancin commission ɗin da suke cirewa wanda ba za ka haɗa su da sauran bankuna ba. Hanya ta biyu shine withdrawal fees. Opay na samun kuɗi ta hanyar fees da suke cirewa na withdrawal. Idan ka yi amfani da ATM ka cire kuɗi, to suna cire withdrawal fees na kuɗin da ka amfani da ATM ka cire, za su cire wani abu su ma. Haka in ta hanyar agent za ka je ka yi withdrawing kuɗi gurin agent ɗinsu, nan ma su cire wani kamasho na wannan aikin da suka yi maka ta hanyar tuntuɓar agent ɗinsu. Hanya ta gaba da suke samun kuɗi da shi shine interest on loan. Wato idan ka ci bashi a Opay akwai kuɗin ruwa da suke sawa. To wannan kuɗin ruwan suna samun interest da shi, suna samun amfani da shi wajen generating kuɗi, wanda mu kuma a musulunci haramun ne wannan abin da suke. Wannan shine kawai inda zaka ce Opay ya samu naƙasu, saboda yana amfani wajen in ya baka bashi to akwai ruwa a ciki. Hanya ta gaba shine investment fees. Wato kun san akwai wani Owealth, wani investment da suke suna ce mai Owealth. To wannan Owealth ɗin shi ma a nan suna cire wani abu a matsayin fee da suke generating kuɗi da shi.
Hanya ta gaba ita ce ta hanyar advertisement. Opay suna sa talla. In ka lura a cikin application ɗinsu, in kuka kula sosai, suna sa talla, wanda wannan tallar da su sa wa mutum ai sai ya biya su sannan su ɗora. Nan ma wata hanya ce da suke samun kuɗi ta hanyar talla. Sannan wajen food delivery, suna isarwa da mutum abinci har inda yake, su kai mai abinci, su delivering. So wannan ma suna cire charges. Da kuma riding na tuƙi, shi ma ka ganin suna cire charges. Sannan abu na gaba, hanyar da suke samun kuɗi shine ta hanyar data insight, wato ta hanyar siyarwa da mutanen da suke buƙatar su san consumer behavior. Consumer behavior shine yanayin yanda ainihin masu amfani da product ɗin mutum suke, yaya suke behaving. To akwai wanda suke buƙatar su san wannan yanayin yanda, kamar dai su surveying akan consumers ɗin nan naka, kai da kake da wani product, kake da kamfani. So wannan bayanan, siyar da bayanan ake yi wa wasu waɗanda suke business. To wannan bayanan da mutane da suke siyarwa, data ɗinmu, shi ma wannan suna samun kuɗi ta hanyar siyarwa da wannan masu buƙatar bayanan. Abu na gaba shine agent commission. Akwai commission na agent, duk wanda yake musu aiki a matsayin agent ɗinsu, to zai dinga ba su commission ɗinsu su ma. Sannan sai card issuance. Card issuance shi kuma shine kamar yadda muka sani, banki suna cire card issuance in za ka yi amfani da katin su. To wannan card issuance ɗin shi ma suna generating wani abu ta hanyar amfani da katin su. So wannan su ne hanyoyin da Opay suke samun kuɗi da mu. Abu na gaba shine, shin Opay suna da branch inda mutum zai iya zuwa ya tuntuɓe su? Tabbas Opay suna da branches, amma ba a ko'ina a Najeriya ba, sai dai suna da branches a manya-manyan state kamar Lagos, Abuja da Kano. A Kano kuma office ɗinsu yana Yahaya Gusau Road, wajejen NNDC Quarters, opposite ɗin Kano State Poly wanda ke Gadon Ƙaya. So wannan shine office ɗinsu a Kano. Sai kuma office ɗinsu da ke Abuja. Office ɗin Opay a Abuja yana nan a UYK Hexa Hub Plaza, Balanga Crescent, kusa da ainihin Bolton White Hotel, opposite ɗin Hawthorne Suite, Garki, Abuja. Yana nan su ma a Abuja. So wannan su ne wasu daga cikin inda suke da branches ɗinsu a Najeriya. Don haka wannan shine bayani akan cikakken bayani akan Opay, kuma da fatan an gamsu da wannan bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan akwai tambaya, za ku iya ajiyewa a comment section.